Duk wanda yake da dama ya yi ƙoƙari ya samu abin layyansa ya yanka a wannan rana, yana mai neman kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki da wannan abu da ya gabatar na yanka, domin wanda ya hakan to Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓa. Kai, a ranar 10 ga watan Zulhijja babu wani aiki da bawa zai yi ya kai daraja na aikin zubar da jini saboda Allah na abin layya. Ya ku masu sayar da ababen layyar nan, ku sassauta, ku rage buri. Ku kuma masu saye, kuma ku cire rowa da son kuɗi ka saya. In dai kana da hali, ko an sa mai kuɗi ko nawa ne, kana da hali ka saya. Kai kuma mai saidawa, ka ji tsoron Allah. Wannan abin za a siya ne ai ibada da shi. Idan ka cika mishi buri, ka sa mishi kuɗi, to ka sani da yawa ba za su samu daman yi ba, kuma ka ba da gudunmuwa wurin rasa yin su. Don kai ka hana su, akwai ƙofa, akwai dama da sarari na ka samar musu da sassauci da rangwame a farashin su saya don su yi wannan aiki na lada, kai kuma ka hana su. Idan ka nemi yardar Allah, ka tsarkake niyya, ka ce zan sauƙaƙa dabbobi na saboda Allah, dan bayin Allah su yi layya su samu lada, duk wanda ya yi layya kana da kwamishin a ciki. Idan kuma ka tsaurara, kai kuɗin kawai kake kallo, da yawa ba a samu yi ba saboda kun matsa lamba, kun kulle ƙofa, kun sa buri. To ku sani cewa duk wanda bai yi ba a sanadinku, bayan akwai sarari da dama na yayi din, ku kuka hana shi saboda tsadan da kuka sama dabbobinku na ba gaira ba dalili. To ku sani cewa duk wanda bai yi ba sai Allah ya tambaye ku ya aka yi ba ku sassauta mishi ba. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkake mana zukatanmu, ya yaye mana damuwarmu, ya kuma biya mana bukatunmu na alkhairi.